Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wahda wa salatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci a wannan shiri namu mai farin jini mai taken Al'umma ta Gari. Shirin da muke tattauna qadaya da masail na al'ummar mu, mu gano ta ina matsala ta shigo mu, sa'annan ta yaya za mu warware mu magance. In ba ku manta ba, muna tare da Imam Dr. Tukur Adam Almanar, shugaban ainihin cibiyar addinin Musulunci ta Almanar Foundation da ke Kaduna, tare da ainihin special advisor Malam Abdullahi Bayero, wanda kuma ɗaya daga cikin membobi na kwamitin tabbatar da shari'ar addinin Musulunci da ke tarayyar Najeriya. Gabanin mu je hutun rabin lokaci, Malam Abdullahi Bayero, na fara jefo maka tambaya, ina ganin dacewar in maimaita ta.
Na'am. Mm. Na'am.
Kun yi ta maganar magance barace-barace, kuma da shaidar kai kanka cewa barace-baracen nan bata takaitu ga almajirai da na kasassu ba.
Mm. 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 Mm.
Akwai ma'aikatan gwamnati masu bi ofis ofis suna barace-barace.
Mm. Mm. Amma su ba ma'aikatan gwamnatin ba ne.
Ok, su ba ma'aikatan gwamnatin ba ne, amma dai suna zuwa ofisoshin gwamnati.
Ofisoshin gwamnati.
To akwai ma'aikatan gwamnatin 'yan uwanku, ma'aikata na hukuma masu kaki, masu bara da wata fuska, su sara ma wannan, su tara wancan, su ba wancan ya wuce, mutala naira 50, naira 100 da makamantansu.
Na'am. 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 Mm. Na'am.
Har akwai lokacin da aka harba wani direba saboda ya kamata ya ba da naira 100, bai ba da bai ba da 50 ko 20.
Na'am. Na'am. Mm. Wannan ai kai ka ji kai ka gani, ni ban ji ba ban gani ba.
To na ji. To kai da wanda ka jin a matsayinka na ma'aikaci, ka kun faɗi cewa kuna ƙoƙarin magance barace-barace na almajirai.
Na'am. Mm. Na'am.
To wani mataki kuka ɗauka na 'yan uwanku ma'aikatan gwamnati ku hana su irin waɗannan badakalar na bara da wani siga?
Ba ma kallon shi a gwamnatance a matsayin bara, illa gyaran tarbiyya na ma'aikata, wanda shi wani abu ne wanda yake da sauƙi yayin da ka samu wani daga cikin ma'aikata yana da wani halayya wa'inda ba su dace ba ko ba su kammala, amin, ba su kamata ba.
To. Na'am. Na'am. Mm.
To abu na farko shine akwai ƙa'idoji da yanayi da akan ɗauki mutum aiki da shi.
Na'am.
Sannan kuma lokaci bayan lokaci abin da doka ta nuna shine ka tanadar mashi da wani ɗan ƙwarya-ƙwaryan course ko bita ko faɗakarwa daga lokaci bayan lokaci ta yadda zai gudanar da aikinsa domin a samu kyautatuwa da tsaftace yanayin shi kanshi aikin, da kuma ba shi horo da ƙwarewa ta yadda zai gudanar da aikin nashi.
Na'am. Mm. Na'am. Na'am. Na'am.
Wato wannan wani abu ne wanda yake da faɗi, faɗin da kowane sai ka kalle shi a mahanga irin nashi, kuma ka ba shi kima, ka ba shi kulawa ta musamman daidai da irin matsalar da yake fuskanta ta yadda za ka samu magancewa.
Mm. Mm. Na'am.
Kamar yadda na faɗa, gyara ne na tarbiyyan ma'aikata.
Na'am.
Shi kuma abu ne wanda yake da sauƙi, wanda idan ka zo wajen da za ka ba su wannan tarbiyyan, ka fito da matsalan ƙarara ka gabatar da shi.
Mm.
Domin mafiya yawanci kamar dukkan abu wannan tsawon lokaci na makonni da muka ɗauka muna bayani akan wannan matsalar, idan ka duba sai ka iska cewa ba wai buƙatuwan yin baran ne ya sa aka yi barar ba.
Mm. Na'am.
A'a, mutuwa zuciya ne ya sa ake yin baran.
Gaskiya.
Walau ga ɓangaren waɗanda suke aikin gwamnatin, walau ga ɓangaren waɗanda suke da naƙasa, walau ga ɓangaren yara da iyayensu suke turowa, walau ga dukkan sashina, san rai ne irin na zuciya.
Mm. Mm. Mm.
To shi ko gyara irin na san rai, to abu ne wanda yake bai tsaya ga gwamnati kawai ba.
Na'am. Mm. Gaskiya ne.
Gwamnati za ta yi iya nata, al'umma za su yi iya nasu, iyaye malamai za su yi iya nasu.
Mm. Mm. Mm.
Mahangar da malamai suke kallo a shari'ance ta yin bara ya bambanta da irin mahanga irin na gwamnati da yasa ake yin bara ko kuma ake son a magance matsalar bara.
Na'am. Mm.
To dole sai kowa an haɗu, wannan ya kalli mahangansa da abin da ya lazimta a kansa, ya magance ɓangarensa, wannan shi ma ya magance, wannan ya magance.
Gaskiya ne. Na'am. Mm.
Domin ita gwamnati ai kowa haɗaka ce, kuma sai kowa ya bayar da nashi haƙƙin sannan ake samun waraka ga matsalar da ake son a samu waraka gare ta.
Gaskiya ne. Mm.
Yanzu aka ga ba gwamnati ne ta ba da kuɗi ga wanda ya je ya nemi fasfo, ya biya fasfot, a kuɗi aka yi mashi fasfot, ya biya yara da zai ɗauko haya daga wata ƙasa zuwa wata ƙasa ba.
Gaskiya ne. Mm. Mm. Mm.
Bilhassidin abin da kawai gwamnati take da buƙatuwa da shi shine kana son ka yi tafiya, Ka cika ƙa'idoji da sharuɗoɗi da ta sa ta mallaka maka kayanta ne, kai ma kayanta ne.
Na'am.
Al'umma suke da gyara na tarbiyya na jibantan irin waɗannan abubuwa.
Mm.
Kamar yanzu akwai hukuma wanda take kula da tafiye-tafiye da bautar da yara da safaran yara, wanda hukuma ce mai zaman kanta, wanda idan aka kama mutum da yara domin ya ɗauke su ya kai su wata ƙasa don ya bautar da su ko ya sa su a nau'i irin na karuwanci, wanda su kuma al'umman wanda suke tsallaken wancan ɓangare na ƙasa su kuma can suka shahara.
Na'am. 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 Mm. Na'am. Mm.
Kamar yadda ɓangaren mu a nan na Hausa Fulani inda muka shahara shine wajen irin wannan barace-barace, ba ƙasar mu ko a jihar mu kawai ba, a'a ma mun ƙwarewar tamu har ta kai ga mu fita da yaran a wata ƙasa.
Mm. Mm. Wajen barace-barace, na'am. Mm. Wata ƙasa.
Sannan kuma a ƙasashen namu ma akwai wani nau'i ma na bautar da yara da ake yi, wanda shi ba zai yi maka ce mashi ɓangaren bara ba ne ba ko wani abin da ya kama da haka.
Mm. Na'am.
Akwai wata ƙaramar hukuma wanda ita ta shahara, wanda kamar yadda ka sani idan za a ce ana neman maɗinka, to idan ka je jiha kaza a local government kaza an san su duk sun shahara, ɗinki dai kowane iri ne sun shahara.
Mm. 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 Ka je local government ka za ka same su. Da ɗinki. Mm.
Wasu yayin da suka shahara su kuma hula ne, hulan nan kashi-kashi ne, akwai irin ta kanka, akwai irin ta kaina.
Mm. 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 Mm.
Sun shahara a wannan ɓangaren, wannan ƙaramar hukumar ta shahara a na wannan.
Mm. Ta shahara da wannan kaza.
To haka su ma wannan ɓangaren yake, ɓangaren a bayar da yara su tafi su je suna yin bauta ko aikatau a gidajen masu hali ko wani abin da ya kama da haka.
Mm.
To ita wannan ƙaramar hukumar shahararriya ce, an santa da wannan.
Subhanallah.
Za ta bayar da yara a ɗauko su a je a kai su, yara 'yan shekara 7, 'yan shekara 8, wani ko iya wanke fiska ma bai yi ba, ko mace ko namiji.
Mm.
Mafiya yawanci an fi ga 'ya'ya mata don a je a sa su aikatau.
Mm-mm.
Tana bayar da yaran haya a wata ana ba ta 5,000 ko 6,000 ko 8,000 ko 10,000. Ita kuma abin da take ajiye mashi yaron ko iyayen yaron maybe 1,000 ko 500 a duk wata.
Subhanallah.
Nau'i na bauta dai wanda da ka san ake yi an dawo da shi a wata siga da yanayi na daban.
Ƙwarai. Da wata siga da ba a saba da ita ba.
Sannan kuma akwai wanda ita kuma ta shahara ne kawai ita a bata yaran ta safaran su ta kawo su ƙasa mai tsarki.
Mm.
Tun suna yara 'yan mutsul mutsul ma ba su ma san abin da suke yi ba, tunda mafiya yawancinsu da maza ne da mata.
Mm. Mm.
Matan har su shahara su kai munzulin da sun balaga.
Mm.
Nan ga ƙasa mai tsarki da yake batsala da iya shege yana da iyaka.
Mm. Mm.
To amma wasu ƙasashen shi kuma a can idan suka je daga irin wannan yarinya tun tana yar shekara kaza sai a sa ta haka nau'i irin na karuwanci, an kashe rayuwarta.
Mm. Karuwanci daga nan shikenan kuma an kashe rayuwarta.
Haka ma wanda aka ɗauko shi daga nan ɗin ba Arabiya ba boko an kawo shi ƙasa mai tsarki, shi ma ai haka an gama da rayuwar tasa.
Allah ka tsare mu. Mm. Mm. Gaskiya ne.
Domin babu bambanci tsakanin wancan ɗin da wannan, illa dai irin abin da wancan yake wancan baya yi.
Mm.
A nan ɗin ma idan aka samu dama da fage irin na abin da ake ai ana iya samun irin waɗannan da abin da ya kama da wannan.
To Malam Abdullahi, idan na dawo tambaya ta, wani mataki kuka ɗauka na magance irin waɗannan abubuwa da yake hannun hukuma?
Na'am. To yanzu alal misali a hukumce abin da ya jibanci yara ƙanana a yanzu a jihar Kaduna akwai doka da ake son a ƙaddamar da ita nan ba da daɗewa ba, wanda yake kare mutuntawa da 'yancin su yaran a shari'ance.
Mm. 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 Mm.
Kuma kamar da na gaya maka ɓangare ne guda biyu, ɓangare na shari'a abin da ya jibanci na addini.
Mm.
Addinan nan duka biyu kowane an nazarci abin da ya ƙa'idantar da shi a shari'ance da addininsa, wanda aka ɗauko aka yi gyara da shi domin kariya ga su kansu yara.
Mm. Mm. Mm.
Ɓangaren wannan kenan. Ɓangaren samar da aikin yi da kuma sana'a, wanda shi ya jibanci waɗanda suka taso ne suka gama walau sakandare ɗinsu ko kuma suka gama jami'a ko wani ɓangare da ya kama da irin wannan.
Mm. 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 Mm.
A ɓangaren yara 'yan ƙanana waɗanda su ba su balaga ba, amma abin da yake lazim akan iyaye da gwamnati shine ta saman musu da gurabe da za ta ba su ilimi.
Mm. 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 Mm.
Gwamnatin jihar Kaduna ta bayar da makarantun firamare kyauta.
Wato akwai mabarata waɗanda suke na hukuma ba da sunan bara ba, sai kai ma abin kamar wani kwaskwarima cewa ko zamba cikin aminci ko makamantan.
Mm. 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 Ai tun da kai ke son a yi maganar kuma ɓangaren kake son ka yi, na bar muhalli da ɓangaren da su masu saurare suke da sha'awa da muhalli shahid ɗin zaman namu, na jingine shi, na dawo abin da kai kake son a yi magana da shi ta ɓangaren gwamnatin da abin da kai a fuskanci kake ganin ɓangaren kuskure ne na gwamnati.
Mm. Eh. Na'am. Yawwa. Yawwa.
Faɗe ta sai in baka amsa a kanta.
Yawwa, yanzu akwai lokacin da gwamnatinku har ta kafa doka ba ma mai bara ba, wanda ya ba da sadaka ma za a hukunta shi.
Mm. Eh. Mm. Mm. Mm.
To amma kuma ba mu ji hukumar gwamnatinku ba, musamman Ta yi bayani akan cewa waɗannan da suke bin ma'aikata, wato ofisoshin hukuma, ga matakin da aka ɗauka a kansu ba, ko kuma 'yan sanda da suke tsaya tara hanya su ainihin a ba su mutala naira 50, naira 100, ba mu ji abin da hukuma ta hana ba.
Mm. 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 To bari ka ji amsa.
Na'am.
Wanda yake tare ka yakan yi abin da ake cewa, shi yasa ne maka wancan bayani da ne maka na cewa siga ce, ya danganta da irin yadda ka fassara ta da yadda kake son ka fassara ta.
Hmm. Hmm.
Ya zo ka zo za ka wuce, ya ɗaga ya sara maka kamar yadda malam ya faɗa.
Hmm.
Bai ce ka bashi kuɗi ba, ga abin da yake son ka bashi. In ka ga dama ka ɗauko ka bashi zai karɓa, in baka ga dama ba ka wuce ba zai ce maka komai ba.
Hmm. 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 A yakan tare ka ya bata maka lokaci.
A'a, wannan yanayi ne irin na aikin shi. Ai shi yasa yanzu alal misali a shari'ance bari in tambaye ka, mutumin da ya shigo masallaci inda yake da aminci ya ɗauki kayan wani, sata yayi ko yaudara yayi?
Hmm. A yaudara ya yi, zamba cikin aminci.
To wannan shine amsar daidai da wannan.
Na'am.
Domin me?
Hmm.
An ɗauke shi ne an ba shi aiki, zai yi kaza zai yi kaza, sai ya tsaye da kai domin kawai yana son ya yi bara.
Hmm. Hmm. Hmm.
Shi kuma idan ka tambaye sai ya ce ya tsaye da kai ne saboda damar da aka ba shi na idan wancan ya taho ya hanga da kai baka gani ba, ya tsaye da kai domin ya ba wancan ya wuce.
Hmm. Hmm.
Kana iya kama shi da wannan?
Ba za ka kama shi ba.
To wannan shine daidai da irin amsan da ka tambaya.
To Allah ya sauke.
To amin.
Kaman shi mai tare kaɗin ya sara maka ya zamanto ko traffic order ne ko kuma ɗan sanda.
Na'am.
Mm.
To kaga su suna ƙarƙashin federal ne, ƙasa ta gaba
Na'am.
Masha Allah.
ɗaya, ga IG nasu, ga
Mm.
Mm.
kwamishinan ɗan sandansu.
Mm.
Wannan dokokin 'yan kaki su daban ne, ya wuce ƙarfin a ce gwamnatin wata jiha ne za ta magance wannan ko ta kamo ɗan sanda ta ce ta hukunta shi. Ina ganin wannan al'amarin sai dai a miƙa shi ga su can sama, suna da tsarinsu da jihohinsu da menene, kowa ga shugabansu.
Gaskiya. Mm.
Yanzu misali kwamishinan ɗan sanda na kowace jiha shine kamar gwamnan 'yan sanda, shine shugaban abin nan.
Mm. Lallai.
To su suna da dokokinsu da ƙa'idodinsu da suke sanya ma mai uniform
Mm.
Mm.
jami'insu wanda ya bambanta da su waɗannan masu abin nan.
Da farar hula. Mm.
Sannan abu na biyu, irin waɗannan yadda suke shiga tsakanin motoci da kekunan bara da guragu su shiga manyan tituna, kaga waɗancan hatsarin misali irin wannan baya bai
Mm. Mm.
Bai shafe su ba.
Bai shafe su ba.
yawa.
Mm.
Yanzu da irin waɗannan ɗin da misali da ba sa fitowa titi ƙarara cikin wannan hatsarin, da yanda suke bin wannan a ofis su bi wancan a ofis, da ba mai sani ma ana bara misali.
Na'am.
To amma hatsarin da ya fi kowanne ɗin shine da yara da mata da menene a bazama kan titi manya-manyan hanyoyi, ga hatsari na rayuka kuma an shasha tattake su da makamantansu.
Gaskiya ne. Mm. Da aka yi tarayya a kai. Allah ya sauke.
To ina ganin wannan abun ya ɗan bambanta, ya wuce ƙarfin shi ɗan jiha haka a gani na, Allahu a'lam.
Mm. Da wancan ko? Mm. To akar makallahu, mun ta ambato matsaloli tun daga farko, yau kusan mako 3 muna ta magana matsala, matsala, matsala.
Na'am, akramakallah. Na'am.
To ya kamata mu matukan hanci, ya kamata mu fito da hanyoyin magancewa, musamman a ɓangaren shari'a ko kuma hanga ta addinin musulunci da kuma ɓangaren hukuma.
Eh. Na'am. Mm. Mm.
Idan muka dawo gurin shi Honorable Abdullahi Bayero, da zan ce maka Malam Dr.
Mm. Mm. Eh.
Tukur, game da wani irin shiri shari'ar musulunci ta yi don magance bara, saboda kaga shirin namu sunan shi Al'umma ta Gari.
Na'am. Mm. Eh, ƙwarai da gaske.
Idan muka ambato matsaloli, to mu magance don mu haifar da al'umma ta gari.
Mm.
Duk al'ummar da take da tsayuwa da kanta ita ce al'ummar da ake tunƙaho da ita, ba al'umma mai barace-barace ba.
Na'am, haka ne. Mm. Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Da aka ɓangaren shari'a, menene hanyoyin yaƙar barace-barace?
Mm. To alhamdulillahi, shi mai magana Bayero ya ɗan taɓo wani abu ɗazu, ya ce abun yana ga zuciya.
Na'am. Gaskiya ne.
Domin shi mutum yana iya karanta abu, amma karɓan shi a zuciya da ɗabbaƙa shi da yadda da shi ɗin, to shi ne matsala.
Gaskiya ne.
Alhamdulillah, shari'a da ya kamar yadda muka san shari'a shamila ce, wato gamammiya ce ga dukkan ɓangarori na rayuwa, kuma babu abin da ita shari'a ba ta maganinsa matukan an bi dokan.
Na'am.
Na farko dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana buƙata a tarbiyyantar da yara tun suna ƙanana game da dogaro da kai da kau da kai daga barin kallon abin wani da kuma dogaro da kai.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Gaskiya.
Yanzu misali idan muka ɗauki hadisin nan na Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa ya gulam inni uallimuka kalimatin.
Mm.
Ya ce ya kai ɗan yaron nan, in dai ka ji an ce ya gulam, ya gulam, To ka tabbatar yaro ne ɗan shekara 6, 5 zuwa 7.
Mm. Tasgiri.
Shi manzon Allah ya kira, ya ce inni u'allimuka kalimatin.
Mm.
Na farko, ihfazillaha yahfazka wahfazillaha tajidhu tujahaka.
Mm. Allahu akbar. Mm.
Ya ce ya kai ɗan wannan yaron, zan sanar da kai waɗansu kalmomi, ka riƙe su, ka kiyaye Allah, bi ma'ana dokokinsa, Allah zai kiyaye ka.
Mm. Allahu akbar.
Ka kiyaye dokokin Allah da umarninsa da haninsa da haram ɗinsa da halal ɗinsa, tajidhu tujahaka, za ka samu Allah nan a ta kowane ɓangare na matsala da ka shiga, za ka samu Allah a wannan wajen.
Allah zai warware maka.
Yawwa, sai ya ce ta'arraf ilallahi fi rakha'i ya arifka fi shidda.
Mm.
Ka san Allah, ka riƙe Allah lokacin da kake cikin yalwa, lokacin da ka shiga tsanani, Allah maɗaukakin sarkin zai taimaka maka, zai san da kai, dama ya san da kai, amma bi ma'ana taimakon shi da nasarar shi zai zo maka.
Allahu akbar. Mm. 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 Na'am.
Shine wa man yattaqillaha kenan a can a lokacin da a rayuwarsa, to ya ji Allahu makhrajan, shine tajidhu tuja.
In ya shiga matsala.
Sannan ka duba wa yarzuqhu min haythu la yahtasib wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra.
Min haythu. Allahu akbar. Yusra.
Sai ya zo ya ce kuma wa idza sa'alta fas'alillaha.
Mm. Allah.
Idan za ka roƙi abu a rayuwa, fas'alillaha, ka roƙi Allah shi kaɗai.
Allahu akbar.
Wannan idan muka ja layi ƙarƙashin wa idza sa'alta fas'alillaha, ka ta soke maula. Yaro tun yana ƙarami ka cire masa bara, ka cire masa maula, ka cire masa tumasanci, ka kau da shi daga roƙon wani zuwa wani a durƙusa masa, ka raba shi da bokaye, ka raba shi da 'yan tsubbu, ka raba shi da duk wani wanda zai je ya tsuguna gaban shi yana son taimako na madda na kuɗi ko kuma taimako na wani abin da wai za a yi shi irin abin da bokaye suke.
Mm.
Wa idza sa'alta fas'alillaha kawai.
Kowa ka ƙyale shi ka kama Allah.
Kowa kawai. Sannan an nuna ma yaron nan tun yana ƙarami cewa wa alam law annal ummata ijtama'u ala an yanfa'uka bi shay'in lan yanfa'uka bi shay'in illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka.
Allahu akbar.
Da duk duniyan nan za su haɗu su mai da kai mai kuɗi, su mai da kai mai mulki, su mai da kai mai wani abu menene, duk duniya da za su haɗu ba za su taɓa iya mai da kai ba sai abin da Allah Ubangiji ya rubuta cewa za ka zamanto shi za ka zamanto.
Allahu akbar.
Kaga an raba shi ma da dogaro da jama'a gaba ɗaya. Ya san in ya samu Allah ne, in ya rasa ma Allah ne, ba zai taɓa gaba da wani ba domin ya san Allah ne bai bashi ba.
In ya rasa Allah ne. Allah ne.
Ya ce wani ne ya tare mu, ya ga baya gaisa da wani, baya sallama da wani, baya zuwa janazan wani, bai zuwa ɗaurin auren wani, saboda shi ya tare mu.
Gaskiya ne. Mm. Mm. Mm.
An nuna masa tun yana yaro bai balaga ba abin da duk ya samu Allah ne, abin da duk ya rasa Allah ne. Haka nan wa wijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lan yadurruka bi shay'in illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka.
Mm. Allah.
Waɗannan kalmomin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rufi'atil aqlamu ma wa jaffatis suhuf.
Allahu akbar.
An rubuta su tuntuni, kuma babu wani mashari ko kilina ko abin nan muzil da zai goge shi, suna nan kawai.
Da za a goge.
To yaro ya rayu da irin wannan fikiran gaba ɗaya ya rabu da neman komai kawai daga gun wani, ko ba zai gaba da wani ba don ya san kawai Allah ne bai bashi ba.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Sannan idan muka zo hadisi, wani shahararren hadisi yana nan a arba'una hadisi, hadisi na 24 da an sha karanta shi tun ana islamiyya, shine ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharrama fala tazalamu.
Mm.
Sai ce ya ibadi kullukum ja'i'un illa man at'amtuhu fastat'imuni ut'imkum.
Mm. Allah.
Ya ibadi kullukum arin illa man kasautuhu fastaksuni aksukum.
Mm. Mm.
Nan idan aka dasa ma yara wannan tun suna ƙanana, mutane a masallaci a darussa, cewa loman da za ka kai bakin kama Allah ya ce kada ka roƙi kowa, in kullukum ja'i'un illa man at'amtu, sai ce fastat'imuni, ni Allah, loman da za ka sa a baki, tsumman ƙyallen yadi da za ka ɗaura a jikinka ka sa ka ɗinka riga, Allah ya hana ka ka neme shi daga hannun kowa.
Mm. Sai shi. Mm. Mm. Allahu akbar.
Ya ce ni ne mai suturta, saboda haka ku nema daga gare ni.
Mm.
To wannan tarbiyyan a ce ya gulam, yaro tun yana ƙarami aka dasa masa wannan, to an raba shi da dukkan wani tasawul, roƙo, tumasanci, duk an raba shi.
Gaskiya ne. Mm.
Sannan loman tuwon da zai ci ma an raba shi, an hana shi kallon kowa, ya nema daga Allah hatta tsumman da zai sa a jikin shi.
Gaskiya ne.
To kaga irin wannan na farko, a dawo da wannan rakiza ta addinin musulunci a dasa ta A zukatan yara. Wallahi yara suka samu wannan a makaranta, abin nan, hatta satan jaraba da menene da algish ɗin nan duk an raba su da shi.
Duk ba za a same shi ba. Allahu akbar. To Allah ya saka da alkhairi.
To kaga irin wannan. Sannan kuma su manya a dawo da su, su kuma a riƙa faɗa musu.
Mm. Mm.
Halli na biyu, iyaye.
Mm. To mafita kenan.
Yawa na biyu, yanda 'ya'ya suke da haƙƙin nafaka kafin su balaga, iyaye ne da ciyar da su da shayar da su da suturatar da su da kula da komai ɗinsu, iyaye ne da haƙƙi.
Mm. Mm.
Duk da ce Allah zai jarrabe wani da talauci, akwai zakka, akwai ƙofofi na magance wannan poverty ɗin nan, talauci da alleviation a musulunci akwai shi.
Mm. Taimako. Mm. Mm.
To kaga yanda idan yara suke da wannan haƙƙi a iyayensu, haka ranar da iyayen suka tsufa su ma suka gaza, haƙƙin nafaƙanta da kan 'ya'ya. Su waɗannan tsofaffi maza da mata masu yaro ina, masu yawo a titi, ina 'ya'yansu?
Allahu akbar. Mm. Gaskiya ne.
Kamar yadda na faɗa ɗazu, waɗansu 'ya'yansu fa wadatattu ne, iyayen ne suka ƙi.
Gaskiya ne.
Fiɗis, wallahi tallahi.
Suna da rufin asiri.
Suna da rufin asiri, 'ya'yansu suna da wadata, amma fiɗis. Su kansu waɗansu da za ka ɗauko su ka kawo su su maka bayani irin zafi da rashin bacci da baƙin ciki da suke ji saboda iyayen nan nasu abun da suke tallata su nuna gazawansu a tituna a cikin jama'a, su ma wallahi da ba za ka ji kalma mai daɗi ba.
Mm. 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 To malam, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya rabbal alamin.
Bari in jiyo gurin Malam Abdullahi Bayero a matsayin su na hukuma. Ina yawaita maimaita wannan magana ta Sayyidina Uthman cewa Allah yana gyara da hukuma irin gyaran da Qur'ani bai yi.
Na'am. Na'am.
Duk waɗannan nusus ɗin da malam ya ambata, ɓangaren hukuma suna da ruwa da za su iya takawa.
Na'am.
Idan muka kyamatar da al'umma barace-barace, to bai kamata ka raba mutum da riga ba, baka sama mishi wata ba, don ba za ka bashi zindir ba.
Gaskiya ne.
Ɓangaren ku ko hukuma, wani irin shiri kuka yi na magance barace-barace, menene?
Ka san Allah da ikon shi, duk lokacin da na ɗauko bayanin sai a datse saboda shigowar wani bayanin cikin wani.
Eh, abi, na'am.
Kamar yadda na gaya maka, gyaran al'umma yakan faruwa ne tun daga na ƙasa.
Gaskiya ne.
Abin da hukuma za ta iya yi ko da a magidanci ne, abu na farko shine ya ilmantar.
Mm. Gaskiya ne.
Kamar yadda malam ya yi bayani. Ai in ka duba dukkan kusan bayaninsa gaba ɗaya, yana farawa ne daga ƙarami.
Mm. Mm.
Yaro in tun da farko ka same shi ka dasa mashi tarbiyya na gari a babi na addini, to da wannan yake tasowa ya kyamaci komai.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
To idan ka wuce wannan bigiran kuma sai a shiga cikin wani hali. Shi yasa na ce maka a farkon fari ita gwamnati abin da ta yi, samar da ilimi ga yara.
Gaskiya ne. Na'am.
Ilimin nan kyauta.
Masha Allah.
Ko da za ka ce baka da kuɗin da za ka ba yaro da in ya zo makaranta zai ci abinci, gwamnati ta ɗauke maka.
Na'am.
Za ta ba shi tun daga primary school ɗinsa har zuwa junior secondary school.
Mm.
Daga nan ne aka so ma rage nauyin ya koma kan iyaye, saboda an kai munzulin da akalla an ɗauke musu wani ɓangare yawwa zuwa nan.
Mm. Kaso mafi tsoka.
To idan kuma yaron ya yi karatu, ya gama makarantar, ya kai har zuwa jami'a, to yanzu haka a gwamnatin jihar Kaduna tsarin da ta fito da shi shine gyara a ɓangaren ma'aikatu.
Mm, mm. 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 Na'am.
Ta yadda dukkan mutumin da ya kamata a ce ya gurgusa, to ya gurgusa domin wa'annan wa'anda suke tasowa su ma su samu nasu gurbin.
Mm. Su ma su samu gurbi. Mm.
Wa'anda kuma suke ciki a yanzu, ita gwamnatin jihar Kaduna ta fitar da wani tsari.
Mm. Na'am.
Tsari ta fitar da wani portal, wato wani rumbu na sanya dukkan wani wanda ya gama makaranta ba shi da aikin yi, ya je ya faɗi sunan shi da irin karatun da ya yi da lamban wayarsa da inda za a same shi, ta yanda akalla da an samu wa'annan gurabe ba a da buƙatar a ce sai an wani tallata ko kai tsaye za a ɗauko sai a bashi.
Mm. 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 Kai tsaye ko za a ɗauko shi a biyo shi. A gurguje saboda yanayin lokaci.
Ɓangare ɗaya kenan.
Mm.
Wa'anda su kuma ba su iya yin karatun ko ba su je makarantan ba, akwai ɓangare da ta alakanta, suka yi haɗaka tsakanin gwamnatin jihar Kaduna da bankin ƙasa na CBN da kuma bankin manoma, ta yadda aka ware wasu maƙudan kuɗi yadda za a bayar da bashi ga waɗanda za su je su yi noma ko waɗanda za su yi kasuwanci ko wani abin da ya kama da haka.
Na'am. Mm. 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 Na'am. Masha Allah. Mm.
Duk da al'umma tana da matsala wajen karɓan bashi tsakaninta da hukuma, ta yadda da dama idan suka karɓa ba sa dawo da bashin domin waɗansu su masu amfana.
Na'am. Mm. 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 Su masu karɓa.
Amma duk da hakan ba a yi ƙasa a gwiwa ba, an kyautata tsarin ta yadda idan ka zo ka karɓan sai ka kawo wani wanda zai tsaya maka, ta yadda idan aka bakan Ana monitoring, ana lura da irin yanayin kasuwancin da kake yi, kana samun alherin domin dama an yi ne domin ka samu alherin ka gina kanka.
Mm. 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 Kana dawowa da shi.
To an fitar da wannan tsarin shi ma domin a kyautata yanayin idan an hana barace-barace ko an yi karatun kuma babu aikin yi, za a samu aikin yi.
Gaskiya ne. Na'am. Na'am.
Wa'inda kuma za su yi kasuwanci su kuma ga ɓangaren su. So don haka ka fataninta kamar yadda ka faɗa ga tsari irin na gwamnatin jihar Kaduna, idan ta hana wannan to dole akwai hanya da ta fito da shi yadda za a sauwaƙa ma al'umma ta wajen rage raɗaɗin halin da ake ciki, ko da walau rashin aikin yi ko kuma rashin abin yi na sana'a ko kuma barin idan an hana ka.
Masha Allah. Gaskiya ne.
Bilhassidan kamar yadda na gaya maka a baya, mabaratan nan waɗanda suke da naƙasa wanda su ne aka fi jinginawa da bara, in ka ɗauke waɗannan 'yan makarantu sun faɗa da kansu cewa ba su da sha'awan yin baran. Ga irin abubuwan da suke son a yi musu yadda su kansu duk wanda suka ga ya fito a bas su su da shi za su kama shi su danka shi ga hukuma domin ta hukunta shi.
Gaskiya ne. Su za su. Masha Allah.
To kaga idan aka samu irin wannan, an samu tsaftatacciyar al'umma da nan gaba ba da dadewa ba sai an yi koyi da jihar Kaduna wajen abin da ya jibanci barace-barace da rashin aikin yi da wasu abubuwa da suka kama da irin wannan.
Gaskiya ne. To Malam Abdullahi, muna godiya.
To madalla, mu ma muna godiya.
Masu kallonmu da sauraron mu, duka duka na muka kawo ƙarshen wannan shiri na mai taken Al'umma ta Gari, a inda muka tattauna da manya-manyan baƙin mu wanda ya hada da Dr. Tukur Adam Almanar da kuma Malam Abdullahi Bayero, wanda yake special advisor ne ga gwamnatin jihar Kaduna game da abin da ya shafi masu ainihin ruwa da tsaki na al'umma, da kuma yadda muka tattauna da su game da abin da ya shafi barace-barace da nau'o'insu da shawarwari da muka ji na ɓangarorin shari'a ta addinin Musulunci da kuma irin tanaji da ainihin gwamnatin jihar Kaduna ta shirya. Fatanmu Allah ta'ala ya amfanar da al'umma wannan abin da muka ambata, abubuwan da muka samu na tuɓa-tuɓai na kurakurai, muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta mana. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa waɗanda aka yi domin su sun ji kuma sun wato su amfana. Kuma wannan sako muna roƙon Allah ya sa ya watsu ba wai a jihar Kaduna ba ko arewacin Najeriya ko a Najeriya, a duk inda musulmi yake a duniya, muna roƙon Allah ta'ala ya amfanar da shi. Godiya ta musamman gare ka Dr. Malam Tukur Abdulmanar, Allah ya saka da alkhairi.
To, amin ya rabbal alamin.
Muna godiya akan wannan gudunmuwa, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin, amin. Jazakumullah khairan.
Malam Abdullahi Bayero, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah. Amin, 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 amin.
Allah ya mana jagoranci.
Mun gode, mun gode.
Muna godiya. A madadin ni kaina Shu'aibu Salu Zaria da duk wanda ya ba da gudunmuwa wannan shiri ya zo a gare ku, ina barin ku cikin kulawar Allah da kiyayewarsa. Sai a shiri na gaba za mu zo da wani sabon shiri na musamman mai taken Al'umma ta Gari. Allah ta'ala ka ainihin amfanar da mu abin da muka ji, kuma ka sa mu zama mu ne na farko waɗanda za mu yi aiki da shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أضفيت على الحسن العبقى، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا. أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.